Kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu tattauna. Gani tare da Dogon Messi, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus. Dogon Messi, barkanka da wannan lokaci.
To barka dai Ali, barka da wannan lokaci.
Wai Dogon Messi, mutane suna cewa yanzu kamar ba Dogon Messi aka sani ba. Da an san Dogon Messi in ya duka ɗaya ana ba a ɗaukewa, amma yanzu Dogon Messi sai ya duka 10 duka a ɗauke. Wai wasu sun ce hukumar ɓace bata karɓe ka ba ne.
Kai Ali, ya ba bare ba ai bari ka ji. Yanzu duniya, yanzu ɗan damban da suke nan Maraba, kana ji?
Eh.
Ɗan damban da yake Maraba tsoron faɗuwa yake ji. Kuma ba tun ba wanda bai faɗa a hannun Dogon Messi. Ana ji? Kuma suna tsoron faɗuwa, kuma ni ba wanda bai faɗa a hannuna ba. Ni duk wanda zai kalli dambe na a san wallahi Allah ba dan ina yin wannan damben ba ne ba don ina gudun wai kakka zo ka buge ni. An ka buge ni, ni ban cin komai, na sa haka Allah ya rubuta. Kamar yadda na buge ka nake jin daɗi, hakan ka buge ni nake jin daɗi. Na san ba rabo na ba ne. Kamar yadda fa in na buge ka kowane irin kisa na ma zan ji daɗi, to wallahi in ka buge ni, ni ba maimakon in jawo shi Ali, sai dai in jawo shi, wallahi dai in ji daɗi, na san ba rabo na ba ne.
Dogon Messi, kafin mu shiga damben da zaka fafata wannan ladi ɗin, kai dambe da Garkon Cindo, kuma an ga ka sha alwashi akan Garkon Cindo, amma wasu aka ga a turmi ɗaya zuwa na biyu aka ga Dogon Messi ya durƙushe. Wai me ya faru ne?
Ali, ba abin da ya faru. A duk wanda ya garan muna yi dan ba iya dan da zan yi, ko ba haka ba? Iya dan man da zan magarkocin da na mai dan ba Allah ya ban nasara ba. Eh, ya zo ya buge ni. To da ko da ya buge ni, wai daga na faɗi ba wai gajiya ba ne ko wani abu. Kawai ina mamaki abin da ya ga na yi wannan abu a ƙasa da ya haka da kaina. Ka ga wani ya ɗaga ni, sai da kaina na tashi. Ba wani abu ba ne ba, wasa ne. In ana yi, in Allah ya so ya yarda ne Garkocin da in dai na buge shi ba iya tashi da kanshi, in Allah ya so ya yarda. In dai suke da ƙara buge shi, wallahi alina ma alƙawarin wallahi bai iya tashi da kanshi.
To yanzu Dogon Messi, wannan dambe da kai da Garkon Cindo, kuma za mu iya cewa damben ta zama kamar dambe ta wato neman yanci, ko kuma mu ce kwatar yanci. Yaushe kake so kaga an karasa maka dambe da Garkon Cindo, sannan kuma wani alwashi zaka yi akan Garkon Cindo?
To Ali, ni alwashi tun wanda zan yi akan Garkocin da ai na gama, ai dai ya ƙara sa mana dambe. Na gama alwashi akan Garkocin da, kuma alwashi na ya kai mun, alhamdulillah. Kuma Allah ya yarda, ina tunanin Allah ya so yadda yanzu ba za mu ƙara dambe da shi wai mu kwashe lafiya ba. Allah ya so yadda yana maimaita mai. Yanzu ba muna tuwan ba ne ba. To in Allah ya so yadda yanzu dama wasa uku kenan muka yi. Mun yi wasa uku, dama ɗaya kamun biyu. Allah ya yarda wasan mu na huɗu, in Allah ya yarda Ali zan ƙara maimaita mai wanda bai isa ya tashi da kamar shi ban Allah ya so ya yarda.
Ok, dambe na fahimce ka, dambe duka damben ku da Garkon Cindo dambe uku ne.
Dambe uku ne.
Kisa biyu ya maka, kai masa ɗaya, haka ne?
Haka ne.
To yanzu kana ganin idan Garkon Cindo ya ce yanzu ɗaure Dogon Messi, zaka ɗaure?
To me zai hana? Me nake jira an ya ce mun ɗaure? Tsoron shi nake ji ko me? Ai ko shi ya sani, shi da ya zo Maraban ma ya koma ɗan daudu ma sai Lahadi Lahadi ma. Garkocin da ka zo Maraba ai rocewa kai. Sai Lahadi Lahadi. Wallahi ƙarya ne wa ina Maraba, wallahi ko ba mutane ko dan in dai da lafiya cikina, wallahi na yi dambe. Ai ɓamɓarewan ya sani. Ba wani gwani wanda ban buga da shi da yamma ba. Ba wani gwani wanda ban buga da shi da safe, kuma ba gwanin da ban buge da yamma ba.
Wai mutane, Dogon Messi, mutane suna cewa abin da ya sa kuka sa Garkon Cindo a gaba saboda ku jamawa yi muku barna iya barna. Kuna ganin koyayyen naman Garkon Cindo kuka yi ba ku fanshe ba, haka ne?
Eh, gaskiya Garkocin da ya mana ɓanna Ali. Amma ni tun daga kan lokacin da na fara ƙulla Garkocin ne. Can da kan wasu lokuta ne. Da kuma menene dambe ne, dole duk mai buge sai an buge shi.
Haka ne.
Amma mai ya dan mai gidanmu da Autan Dan Munza ba ko Garkocin nan ba ƙarfin Autan Dan Munza ba da kake gani. Amma ka san komai nufin Allah ne, komai na Allah ne. To kan haka dai kawai ma gare kamar dai da idan ban ma duk ƙoƙarin da mai gidanmu zai zo ya buge shi. To amma menene shi ma ba wai da tunanin zai buge sa ba, Allah ne yake ba shi sa a wannan wasan nasa da Autan Dan Munza.
Haka take.
Duk daga nan nake cewa to fa mu fa daman ka sani in dai ka buge Autan Dan Munza, to in Allah ya yarda in dai ƙarfin mu ya kawo can a washe gari ya mun buge ka. In yau ka buge auta, in dai ƙarfin mu ya kawo washe gari baka shirya ya in ba za ka idan tsoro za ka ji. In ƙarfin mu bai kawo kuma kwana tashi a kwana tashi.
Wa akwai wani wanda ake gani yanzu ya takura maka a harkar dambe, shine Dogon Mai Takwasara. Gashi an haɗa ku wannan dambe wannan ladi. To amma sai dai wai Dogon Messi, mutane suna ganin kamar Dogon Mai Takwasara takura maka, Dogon Mai Takwasara takura maka yake, ba ma san damben kake yi da shi ba. Eh, gashi wannan ladi an haɗa ka da shi, A wannan gidan dambe ina ga damben kuɗi ne. Kana ganin zaka bashi dambe kamar yake yanda ya saba ko da yaushe zai kama ka ce mutane suna tawo sai ya zo kama ka ce baka yi?
To shi Dogo Mai Takwasara shi ai shi a gwada waɗa shi ma ya san waye Dogon Messi ai. Ni bai taɓa buge ni ba, ya naushe ni da yaka in faɗi. Dogon Mai Takwasara bai taɓa buge ni ba. In yana nan ka tambaye shi, kisa biyo mun. Amma kai ka san nan ba a tsaye ake yi, wanda ya faɗi ba shi. Dan kawo shi ne ban guri in zauna wannan. Ni ya sani ni da hannu nake buge shi. Hannu zan kwala mai zauna. Dogon Mai Takwasara ni bai taɓa buge ni ba, bai taɓa kwala min hannu na zauna ba. Ka ko ai bai isa ce tsoron saban ni da na buge ka kai shekara ɗaya kana injuri baka ji tsoro.
Okay, kisa nawa da nawa kuke da shi?
Kisa 2 da 2 muke da shi.
Okay, Dogon Mai Takwasara ina da ina ka buge dogon?
Duka A Katsina na buge shi.
Shi kuma a ina ya buge ka?
Duka shi ma a Katsina.
Okay, duka a Katsina kuka?
Duka a Katsina aka yi wasa.
To misali yanzu in aka ce yanzu an samu ku dambe a wannan gidan dambe, kana ganin damben za ta yi kisa, ko kuma dai kana ganin mutane suna cewa wai kama kan da yake yawan kama kan da yake baka bashi dambe? Shi ne mutane suke ganin kamar tsoron sa kake ji.
An Allah yadda. Allah ya so ya yadda, Allah ya so ya yadda lahadin nan in dai zai tsaya. In Allah ya yarda lahadin nan in dai damben mai wuce turmi ɗaya da shi. To wallahi ina iya kwanci hannu na alji. In Allah ya yarda in dai in na tsaya zai tsaya. In dai damben mu da Dogon Mai Takwasara ya wuce turmi ɗaya, wallahi ina iya kwanci hannu na haƙura alji. Ni ban ɗauke ɗan dambe ba.
Me yasa ka faɗa haka?
Saboda ni ban ɗauke ɗan dambe ba. Kai ka gani wasan da muka yi da shekaran jiya da shi. Hannuna na ciwo na komai, an buge shi da amma menene? Saboda ni ban gani ba na ci gaba da dukan shi. Duniya ta gani ya buge shi na yi saboda me ni ban ma ba ma irin kisan nake so ba. Sai na ci gaba da dukan shi, amma Allah ya so ya yarda albarka annabi Dogon Mai Takwasara ran Ladi biyo ma sha kallo.
Dogon Messi, akwai Bahagon Mai Takwasara wanda ana ganin shi ma ya zama muku kai kifi ku jamawa. Wai kun taɓa dambe da Bahagon Mai Takwasara?
Bahagon Mai Takwasara ba mu taɓa dambe ba. Mun je Katsina ma mun haɗu gare gashi na ce mai ya ni fa yanzu nake so a damben. Ya ce mu wayan bari sai
To ko dai kai kake jin tsoron dogon Bahagon Mai Takwasara ko kuma shi yake jin tsoron ka, wa yake jin tsoron wani ne?
Ai ni aliba na mijin da nake jin tsoro, saboda shi ma da dai ba mu taɓa haɗuwa ba ne, da ba mu taɓa haɗuwa gari da shi ba. Amma nan da Katsina da sai da cire riga na ce kai ni ba gurin ka na to fa ka ɗaure. Ya nuna min ba haka ba, mai gidan dambe ya nuna ba haka ba. Ya ce ya sa mana kuɗi ₦150,000. Za mu yi dambe ranar Asabar. To ranar Asabar ɗin nan muka zo za mu tafi dambe Warriors, kawai sai na ga kai ai ƙwara mu damben na ran Juma'a ma ko ba haka ba, tunda mu Asabar ba ma nan. Sai na zo na ce da Bahagon Mai Takwasara mu yi damben mu ran Juma'a kawai. Na gaya mai gidan damben mu yi damben mu ran Juma'a kawai tunda mu kawo gobe da safe za mu. Sai suka nuna ba haka ba, in je in dawo Warriors ya wannan damben. Kuma kaga ba tabbacin in dawo, Allah ne ke da komai ko ba haka. Shine tafiya da na Katsina yanzu ban dawo.
Dogon Messi, wai mutane suna cewa kudawa kamar yanzu ku kuna ganin kudu babu yan dambe. Duk harin dan Jamus in ya taso shine Gurmaɗa. Wai me yasa kuka fi sawa Gurmaɗawa ido a harkar dambe?
Ai bare ka ji. Kudu ba wai ba yan nan ba ba ne ba.
To.
Akwai yan nan ma, amma su kudawan ne ba san da yan damben nasu ba.
To me yasa ka faɗa haka?
Abin da yasa na faɗa haka, yanzu a kudu gaba ɗaya wa ake kallo in ba yan mage ba? A za a ce yan mage, yan mage, kuma yan magen nan bai da ƙarfi, kuma yan magen nan bai da lafiya, kuma yan magen nan bai da hannu. Duka abu ukun nan ba wai fariya ba. Duk ba wai su gare su ba, don wallahi Allah in dan ba za a yi a kudu in aka ce ma Zazu. A aka ce ma Zazu, eh shine yanzu shine babban mayaƙin ba kuda. Ba su da mayaƙin da ya wuce Zazu.
Ga Bahagon ɗan Kanafa ya dawo harkar wasan.
To Bahagon ɗan Kana me, Bahagon ɗan Kana me, ai komai lokaci ne, ai bai isa ba wasa ba, ko mai dawo bai isa rabin abin da ya dawo ba. Dan Allah ne. Bai isa wannan abin da ya dawo ba, ana Bahagon ɗan Kana. Duk ya riga ya shirme.
To amma me isa din dan tambaya ta da me isa din kuka fi sawa su Gurmaɗawa ido harkar wasa?
Eh, Gurmaɗa akwai masu tsaya a nemi arziki, ka gane ai. Akwai masu tsaya a nemi arziki a Gurmaɗa, amma ba duka ba. Akwai wanda za su tsaya a nemi arziki a Gurmaɗa, akwai wanda dole kuma Gurmaɗan nan su ne suke suna, su ne sun ɗan yi mana wasu abubuwan, ka gane ai. Ko ka taɓa mana mai gida, ko ka taɓa mana wanda dai muke ganin mutunci. To kuma akwai kuma wanda za su tsaya a nemi arziki. Dan ni akwai Gurmaɗan da ina da tabbacin in na taka dambe da shi ba zai gudu ba. Zai tsaya in naushe shi ya naushe ni. To a kudu kuma in ba Zazu ba, ba wanda yake tsaya in naushe shi ya naushe ni. Wallahi Sha'aban mace ne, ɗan mage mace ne, ni duk na ce ma mata ne.
Dogon Messi, Dogon Messi, ka ce Sha'aban mace ne.
Eh.
Kisa nawa Sha'aban kai masa ko kuma kisa nawa ya maka?
Kisa 2 da 2 muke da shi.
2 da 2 kuke da shi?
Eh.
To mutane suna ganin kamar Sha'aban ɗin nan ma yana baka matsala harkar dambe.
To wani matsala shi da bai tsaya a yi dambe Ali. A ni babban matsala a ce in na taho za ka gudu.
Ita ce matsala. Amma ni matsala an ka ajiye ƙafa ka na ajiye ƙafa na fi son in na to kawai ka same ni in same ka. Dole a nan za a manta da wani.
Dogon Messi, na fahimci kamar har yanzu akwai sauran fushin Garkuwan Cindo a tare da kai. Me yasa har yanzu kake da fushin Garkuwan Cindo?
Ali, gaskiya ni fushin Garkuwar Cindo na shekara na wajen na goge shi, amma yanzu na ga ya zo ya buge ni, ya duk da dai kisan nan da ya mun, ni ba wai ban ɗauke shi komai ba, hakan murna ne, na san rabon shi ne. Amma gaskiya ina son nema an ga na ƙara mai, shi yasa nake tunanin Allah ya yarda dan ban mu na huɗu da shi. In Allah ya so ya yarda, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana farke wannan.
Dogon Messi, akwai abin da gurmaɗa suke cewa wai Garkuwan Cindo shi, saboda Garkuwan Cindo dan dambe ne wanda ana ganin yayi tashi, yayi suna a duniyar dambe a gurmaɗa, amma akwai Dogo Mai Takwasara. Wai mutane sun ce me isa ba kwa son ku haye wa Dogo Mai Takwasara ne sai Garkuwan Cindo?
Eh, to ai ba wai shi ma Garkuwar Cindo ai dambe ce, ko ba haka ba? Shi Dogo Mai Takwasara wai ba wai haye mai ne, ko ba haka ba? Komai lokaci ne. Ni Dogo Mai Takwasara wallahi ni a yanda dai nake dambe, a yanda nake dambe, ko yanzu zan iya dambe da shi. Yanzu haka ya fito ya shigo gidan damben nan, yanzu haka ya shigo, Ali, ina iya dambe da shi a kalan zuciya na, a kalan mene, amma komai ko gidan giya akwai ba, ko ba haka ba? Da muka taso dambe, ni Dogo Mai Takwasara tun ina ɗan yaro, na ce mai yasa Allah ya haɗa jini na da shi. Kuma yanzu yana dambe, Allah ya haɗa jini na da shi har gobe da kake gani haka muke da Dogo Mai Takwasara har gobe. To kuma yaushe zan je in mai rashin kunyar dambe?
Baka taba kama shi ba na fahimta.
Ya za in je in kama shi?
To masu kallo, za mu ce ku biyo mu a wannan tasha tamu mai suna Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya domin kallon irin waɗannan shahararrun firarraki da shahararrun wasannin dambe ƙayatattu. Dogon Messi kenan muka tattauna da shi a damben da zai fafata ranar Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marabanya, tsakaninsa da Dogon Dogon Mai Takwasara.
Allah ya ba mu sa'a.
Assalamu alaikum.